Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya janye sammacin da ya aikewa da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Wasu mayaƙan Boko Haram sun hallaka manyan jami'an soji biyu a jihar Borno. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta kawo ƙarshen zub da jini da ake yawan yi a jihar Filato. Mutane 25 ne suka rasa rayukansu sakamakon haɗura da suka faru a jihar Ogun, yayin da farashin gangar mai ya sauka a kasuwar duniya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 8 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya janye sammacin da ya aikewa da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau, sufeton ya umarci sashen da ke bincike akan zargin da ake yi wa sarkin kan su janye sammacin da suka aike masa. An yi sammacin Sarki Sanusi na biyu ne dai bayan zargin karya dokar da jami'an 'yan sandan suka saka ta hana hawan sallah a bana. Bayan sammacin da aka aikewa da sarkin, mutane daban-daban na zargin hakan cin zarafi ne ga sarautar gargajiya, musamman a arewacin ƙasar. Sanarwar ta ce kafin sallah jami'an sun yi ƙoƙarin yin sasanci don ganin an dakatar da hawan sallah tsakanin sarakuna biyu. Sai dai 'yan sandan sun zargi Sarki Sanusi da bijirewa dokar hana hawan sallar da aka yi. Jami'an sun ce sun janye sammacin da aka aikewa da sarkin ne biyo bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki da kuma neman shawarwari daga gare su a kai. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da kashe-kashen da ake yawan yi a jihar Filato. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Farfesa T.A. Muhammad Baba ya sanya wa hannu, sun buƙaci wato sun bayyana takaicinsu kan harin da aka kai ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu a jihar. Hare-haren da aka kai dai sun yi silar rasa rayuwar mutane da dama, ciki har da mata da ƙananan yara. Sannan akwai waɗanda suka jikkata da kuma lalata dukiya mai yawa da aka yi. A sakamakon yawan kashe-kashen da ake yi a jihar, ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar matakin tsayar da lamarin. Ƙungiyar ta kuma miƙa saƙon ta'aziyya da jaje ga waɗanda lamarin ya shafa. A hare-haren da aka kai ƙaramar hukumar Bokkos, ana zargin sama da mutane 50 aka hallaka. Ukachukwu Nicholas ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Anambra. Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar kuma gwamnan jihar Cross River, Sanata Bassey Otu ne ya bayyana haka a yau Lahadi. Ukachukwu ya samu ƙuri'a 1,455, wanda ya doke abokan takararsa Valentine Ozigbo wanda ya samu ƙuri'a 67, sai John Bosco Onunkwo da ya samu ƙuri'u 26, sai kuma Edozie Madu da ya samu ƙuri'u 8, sannan ƙuri'u 26 suka lalace. A jawabinsa, Ukachukwu ya gode wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa goyon bayan gudanar da sahihin zaɓen fidda gwani. Haka kuma ya gode wa kwamitin da ya shirya zaɓen, sannan ya yi kira ga waɗanda suka yi rashin nasara da su haɗa kai domin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a babban zaɓen da za a yi a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Instagram, X duka Matashiya TV. Na damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya tallata hajar ku a waɗannan gurbi Bayan kun tuntuɓi lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Alamu na nuni da cewar farashin man fetur na iya faɗuwa ƙasa a Najeriya bayan da farashin gangar mai ya faɗi a kasuwar duniya. A halin yanzu ana siyar da gangar mai dala 65 saɓanin dala 69 da kwabo 90 da ake siyarwa a baya. Wannan dai na zuwa ne bayan da kamfanonin mai suka ƙara farashin lita a Najeriya. Wasu gidajen mai a Najeriya na siyar da kowace lita ƙasa da naira 900 baya, sai dai sun ƙara farashin a 'yan kwanakin nan. Matatar mai ta Dangote tuntuni ta sanar da ƙara farashin man da take siyarwa ga 'yan kasuwa sakamakon faɗuwar farashin gangar mai a kasuwar duniya. Ana kyautata zaton ƙara wato farashin man fetur na iya faɗuwa ƙasa a Najeriya. Mutane 25 ake zargi sun rasa rayuwarsu sakamakon haɗura da suka faru a jihar Ogun. Lamarin ya faru ranar Asabar kuma ya yi silar jikkatar mutane takwas baya ga wasu 25 da suka rasa rayuwarsu. Daga cikin waɗanda suka mutu har da jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya reshen jihar Ogun, Florence Ope, ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta raba wa manema labarai. Ta ce gudun wuce sa'a da ya zarce ƙa'ida shi ne ya haddasa hatsarin. Hatsarin na farko ya rutsa da babbar motar dakon mai da wata babbar mota sai wata mota ƙirar bas. Sai lamarin wato sannan lamarin ya faru a babbar hanyar Legas zuwa Ibadan kuma mutane bakwai suka mutu yayin da huɗu suka samu rauni. Sai kuma hatsarin da ya rutsa da wata babbar mota wadda ta ƙwace kuma ta kaɗe wasu ƙananan motoci guda biyu. Hatsari na biyu mutane 18 ne suka mutu, ciki har da jami'in na hukumar ta FRSC. Mayaƙan Boko Haram sun hallaka manyan jami'an soji biyu a ƙauyen Izge. Ana zargin mayaƙan Boko Haram da kashe sojojin biyu a ƙauyen Izge da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Lamarin ya faru a daren wayewar yau Lahadi yayin da mayaƙan suka zagaye sojojin. Sanata Ali Ndume ya nuna kaɗuwarsa kan harin da aka kai kasancewarsa wanda ya taso a ƙaramar hukumar. Harin da aka kai a ƙauyen Izge dai na zuwa ne makonni 2 bayan da mayaƙan Boko Haram suka kai wa sojoji hari a ƙauyen Wulgo da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala a jihar. A harin da suka kai sun hallaka sojoji da dama. Jami'an sojin da aka hallaka akwai mai muƙamin kaftin da kuma kofur waɗanda aka hallaka a ƙauyen Izge da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar. To yanzu haka ƙarfe 8:51 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu kwana lafiya.